فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi, alhamdulillah, salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad khairi khalqillah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da haɗuwa a shirin Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai, daga nan Khalifa TV, wanda ni Isa Ibrahim Kaura ke gabatarwa. Kuma shirin da Sheikh Manar Adam Koza, limamin babban masallacin Juma'a na Gishiri Katamfi da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ke amsa tambayoyin da ku kuke aiko mana a wannan fili na Fasalu Ahla Dhikr. Za kuma ku iya aiko mana da tambayoyi kamar yadda muka saba ta hanyar saƙon karta kwana, wanda a turanci aka fi sani da wato text message, ko kuma ta hanyar manhaja na WhatsApp. Kuma kamar yadda muke faɗa koyaushe, tambayoyi masu ma'ana, rubutu mai kyau, sannan kuma kada a aiko mana da wani abu da ya saba da tambaya saboda rashin dacewar hakan akan tsarin wannan gidan talabijin naku na Khalifa TV. Sannan ga waɗanda suke neman aiko mana da saƙo ta hanyar wani yare da ba Hausa ba, duba da talabijin ɗin Hausa ne kuma shirin da Hausa ake yi, kamar uzurin da suke badawa na cewa ba za su iya rubutun Hausan ba, sa iya aiko mana da rubutun tambayan a harshen Turanci ko Larabci, Allah shi mu kuma sai mai ƙoƙarin fassarawa zuwa Hausa, ko kuma murya da Hausa, ai afuwan, da Turanci ko kuma Larabci kamar yadda hukumar Khalifa suka amince. Da fatan za ku ci gaba da aiko mana tambayoyi masu ma'ana a wannan namba da zan faɗa kamar haka, wato 08064330190. Zan ƙara maimaita namban: 08064330190. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fatan an zo lafiya a karmakalla.
Akramakumullah, ya gajiya?
Alhamdulillah, an zo lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna yi muku maraba har yanzu dai a shirinmu na Fasalu Ahla Dhikr daga nan Khalifa TV a karmakalla.
Masha Allah, alhamdulillah, muna godiya akramakumullah.
Masha Allah. Tambayar mu ta yau na iya cewa tambaya ce da masu kallon mu suka bi mu bashi, wanda a shirin da ya gabata mun yi ƙoƙari ba kai ƙarshen ta, amma saboda faɗinta kun fara bayani ba mu zo ƙarshe ba, sai muka ga ya kamata in mun dawo yau ya zama an fara da ita saboda a ɗauko bayani tun daga farko.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato mai tambayan, ban sani ba wala Allah mace ko namiji, yake cewa malam don Allah, menene halaccin limancin mace a sallah?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
No.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. A wannan tambaya, kamar yadda kuka faɗa akramakallahu, lokaci a shiri na baya da ya wuce mun fara magana akai, lokaci ya ja, ba an shi ta duka ba.
Ba iya ansa ta duka ba. Mm.
Ko da yake kusan mafi muhimmancin abin da za a faɗan kuma an faɗa a wancan lokaci Shine halaccin limancin mace.
An ɗan ji a wancan shirin.
Malamai, kafin ko in ce kan fara magana, ya kamata mu raba abin biyu.
To,
Limancin ta mutlaqan ko kuwa limancin ta ga mata kaɗai.
'yan uwanta.
In an ce limanci mutlaqan, ana nufin har ga maza. To limanci mutlaqan, jamhurin malamai, abu ɗaya abu kaɗan zai hana a ce ijma'i. Saboda ka san shi ijma'i idan za a yi shi sai an haɗa dukkan malamai, imma ya zama ijma'an a sukutiyan ko kuma ya zama ijma'an, ya'ani akwai ijma'i sukuti, akwai kuma ijma'i wanda kowane malami ya yarda a kai. To idan aka ce a zamani akwai wani malami mu'tabar a cikin fiƙihu, malamin fiƙihu, don ka san in an ce ijma'i, haɗuwar malamai, malamai suna cewa malaman fiƙihu ake nufi, su ne ma'abota wannan ɓangaren.
No.
To idan aka samu wani malami wanda ya kai matsayin ijtihadi, Sai ya ƙi yadda da abin da malamai suka faɗa, to ba za a kira wannan abun ijma'i ba. To tun da aka samu wasu malamai kamar da na faɗa, akwai al-Imam Tabari, akwai al-Imam Abu Thawr, su suka ce limancin mace mutlaƙan ya halatta har ga maza. To amma ban da su, mafi yawa duk malaman da suka zo suka ce a'a, ta yi limanci wa mata kawai ya halatta, amma ta haɗa har da maza bai halatta ba.
To.
Bai halatta ba. To don haka wannan fatawar na waɗancan malaman guda biyu sai a ɗauke ta shazza ce.
Na gane. Mm.
Sun yi shizuzi, sun bar jumhur.
Mm. Mm.
Amma ta yi wa mata, to shi ma a nan sai a dawo. Nafila ko farilla, Imamu Maliku, al-Imam Malik sai ce ko farilla ko nafila mace ba za ta limanci maza ba, dama wannan ba a magana.
Mm. Mm.
To matan ma a wurin al-Imam Maliku ba za ta limanta ba.
Mm.
Ya faɗi dalilai da yawa da malaman, ko da yake al-Imam al-Baji an ce ya naƙalta da isnadi zuwa ga shi al-Imam Maliku, a wani ƙaulin shi ya ce za ta iya yi wa mata limanci. To amma abin da aka riƙa a mazhabar shi, dukkan malaman mazhabar shi abin da suka tafi a kai, mace ba ta limanci. Shi ya sanya ma daga cikin shurutul imama sukan sanya dhukuriya.
Mm. Mm.
Dole sai mutum ya zama namiji.
Namiji. Mm.
Shartul imami zakarun mukallafu atun bi arkanin wa hukuman ya'rifu wa ghairu zi fisqin wa lahadin, zuwa ƙarshen abin da al-Imam Ibn Ashir ya faɗa a cikin manzuman shi na Al-Murshid Mu'in.
Mm.
To idan ka cire al-Imam Malik a cikin malaman mazhaba guda huɗu, sauran al-Imam Shafi'i da al-Imam Abu Hanifata an-Nu'man da kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Mm. Mm. Mm.
A wurin al-Imam Ash-Shafi'i shi yana ganin ma abu mai kyau ne ma mace ta limanci 'yan uwanta mata, abu mai kyau ne.
Mm. To. Na'am.
Amma a wurin al-Imam Abu Hanifata sai ce eh, za ta limance su, babu wato limancin yayi, amma dai makruhi ne.
Mm.
To sai aka ruwaici ƙauli guda biyu daga al-Imam Ahmad bin Hanbal tsakanin karhanci da istihbabi a wurin shi.
Mm.
Wani ƙaulin an ruwaita ce shi ma na tare da ƙaulin Imam Shafi'i, wani ƙaulin na tare da ƙaulin al-Imam Abu Hanifata. Amma da al-Imam Malik shine kawai a cikinsu ya ce har matan ma, har mazan ma ba za ta, har matan ma ba za ta limanta ba.
Mm.
Menene dalilin masu cewa za ta limanci mata?
Mm.
Shine hadisin Ummu Waraka.
To.
Sahabiya ce.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyartar ta a gidanta, kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha fi baitiha wa ja'ala laha mu'adhdhinan yu'adhdhinu laha wa amaraha an ta'umma ahla dariha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarce ta har gida Ummu Waraka. Akwai wani yaro jikanta, yaro ne wanda ba baligi ba. Kaga daga nan sai wasu malaman suka ce to kaga har yaran da ba su balaga ba ko maza ne mata za ta iya limancin su, saboda Annabi ya sanya mata wannan jikan ya zama mai kiran sallah a gidanta.
Mm.
In lokacin kiran sallah ya kawai tashi mata kiran sallah.
Mm.
Ita kuma sai ce ya bata izini ta tara duk matan gidan ta yi musu limanci.
Mm. Allahu Akbar.
Sannan an samu riwayar Sayyida Aisha da Sayyida Ummu Salama duka suna limantan mata.
Mm.
Akwai wani riwayan da Sayyida Ummu Salama ta yi limanci, wasu malamai sun ce wa hadisin da ake magana ta limanci sallan la'asar ne. Kawai abin da suka ce idan mace za ta yi limanci ba za ta shiga gaba kamar yadda maza suke yi ba.
To.
Za ta tsaya a tsakiyar sahu amma ta ɗan yi gaba kaɗan. Ba yadda liman namiji yake wucewa can gaba ba maza su yi sahu a baya.
To.
Za ta ɗan gota su kaɗan ne sai ta yi musu limanci. Haka ne, amma dai lallai ƙaulin jumhur in ka cire ƙaulin al-Imam Maliku, mace za ta iya limantan mata 'yan uwanta kuma da nafila da farilla duk ɗaya ne.
Mm.
Har ma wasu sun ce yara ma idan maza ne in dai ba su balaga ba, diba da wancan hadisin na wancan yaron wanda Annabi ya sa ya zama ladanin Ummu Waraka, za su iya limanta har maza waɗanda ba su balaga ba.
Na'am. Mm.
To almuhim dai, ko in ce kulasar zancen gaba ɗaya shine sa limancin mace ga 'yan uwanta mata ingantacce ne kawai.
Mm. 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 Mm.
Limancin mace ga 'yan uwanta mata ya inganta, amma ga maza bai inganta ba mutlaqan.
Mm. Mm. Musamman akan shi abin da Imamu Shafi'i ya faɗa.
Yauwa, amma dai ƙaulin mu abin da kuma muke akai a Malikiya ba a yi.
Mm. Mm. Na'am. To, akramakallahu shi Imamu Shafi'i ya ce ta yi ma mata 'yan uwanta limanci.
Na'am. Limanci.
Akwai raka'o'i guda biyu na asuba dukansu bayyana karatu ake. Akwai raka'a biyu na magariba na farko bayyanawa ake. Isha'i raka'a biyu na farko bayyanawa ake. Wannan duka a wurin maza. Su kan mata gaba ki ɗaya an ce basa bayyanawa. Yayi da bayyana karatunsu in ta je limanci.
To shi kuma mas'alan Ko tana liman ko ba tana liman ba, mas'alan bayyana karatu wa mace shi ma matsala ne daban.
To.
Duk malamai sun tafi akan cewa babu laifi mace ta bayyana karatu a raka'o'in da ake bayyana karatu.
To. Kamar yadda maza suke bayyana.
Lakin a kiyaye abu guda biyu.
To.
Na farko, idan akwai maza waɗanda musamman ba muharramanta ba, to ba za ta bayyana ba.
Mm. To.
Na biyu, ko da ba maza sai 'yan uwanta mata ko ita kaɗai, bayyanawar kawai za ta ɗan ɗaga murya yadda za ta iya jiyar da kanta kaɗai.
Mm. Ba kamar yadda aka saba ji raɗau.
Shine bayyanawa. Yauwa, ba raɗau kuma irin yadda namiji yake rangaɗawa ba.
Na'am.
Yauwa, ita bayyanawa ta kawai zai ɗan ɗara sirri yadda za ta iya jiyar da kanta, ƙila in akwai wata kusa da ita za ta ji karatun. Babu laifi cikin matsalan bayyanawa. To haka ko limancin za ta yi abin da zai faru kenan.
Na'am.
A sallolin raka'o'in da ake bayyana karatu za ta bayyana da irin wannan bayyanawar in ba wani namiji wanda ba muharraminta a wurin ba.
Mm. Mm.
Sannan amma dai a sani kuma ko da ta ɓoye ɗin, ita ba ta cikin waɗanda za a mata hukunci da ɓoyewa. Ko da yake dai kamar dai na faɗa dai, ita ma hukuncin bayyanawa da ɓoyewa yana kanta, sai dai ga sharuɗan kawai da za ta kiyaye wajen bayyanawa ko ɓoyewa ɗin.
Duka salloli na farilla hukuncinsu ɗaya da sallan Juma'a.
Na'am.
Duk da ita Juma'a ta zama ta kamar tana sama. Daga cikin halaccin da ta samu ita mace na limanci har da Juma'a?
To ba a samu wani nassi da ya sanya ta yi Juma'a ba. Saboda ita Juma'a tana da bambanci da sauran salawatul khams.
To.
Juma'a rukunnanta da sharuɗanta ya bambanta da sauran salloli.
Mm.
Ita sallah ce ma mai kama da idi.
Mm.
Saboda ka ga sallah ce mai huɗuba a ciki, sallah ce mai buƙatar dole sai jama'a, mutum ɗaya ko biyu ba za su yi Juma'a ba da sauransu.
Mai huɗuba. Mm. Mm.
Sannan har akwai malaman da suke faɗin sallar Juma'a sallah ce take buƙatar ma muhallin da za a yi ta. So don haka ba na ganin, ba zan iya cewa eh za ta limanta ko za ta, amma ni dai cikin abin da na tsayu a kai ban ga wannan ba cewa za ta limanci Juma'a ko za ta limanta ba.
Mm.
Inda wani abu da na ɗan taɓa ji shine wanda ya faru wata mace a nan Amurka ko Amina Dawud da ake ce mata ko wace ce kwanakin shekarun baya da suka ce wai za ta yi limanci har sallar Juma'a kuma har maza ma duk gaba ɗaya za su yi sallah a bayanta da wasu dalilai da suka faɗa nasu wanda amma duk malamai ka san ba za su yi itibarin wannan ba.
Mm. Mm. Shekarun baya. Mm. Mm.
So abin da dai muka sani sallar Juma'a daban da salawatul khams waɗanda muke yau da gobe. To salawatul khams shine abin da muka sani cewa malamai sun yi magana cewa mata za ta iya mace za ta iya limanci, amma ban san Juma'a ɗin ba.
Mm. Na'am. Idan miji zai yi sallah tare da matarsa, jam'i, na sani dai in za a yi jam'i mutum biyu, liman yakan dawo hagun shi wanda zai zama mamu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma an wuce biyun shi kenan zai shiga gaba sai su tsaya baya.
Na'am.
Sai aka ce idan wasu suke faɗa ban sani ba in ya inganta. Idan miji zai yi sallah tare da matarsa ba za su iya wannan kafaɗa da kafaɗan ba sai dai ta dawo baya. Ina gaskiyar lamarin?
Haka ne, haka ne.
To.
Idan mutum zai yi sallah da mace, in sun kai mace ko da ita ɗaya ce za ta koma bayan shi.
Ba za su yi wannan kafaɗa da kafaɗan ba.
Ba za su jeru ba.
Eh.
Za ta koma bayan shi, shi ya shiga gaba. In sun kai biyu ko fiye za su koma bayan shi. Idan mace ɗaya, namiji ɗaya da liman, to sai namiji da liman su yi tsayuwa kamar su biyu suke sallah, matar ta koma bayan su haka dai. Shi kuma wannan yana daga hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa akhiruhunna haythu akharahunna Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Ku mai da mata baya yadda Allah ya ce su tsaya a baya ɗin nan, to ku bar su a baya ɗin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje su.
Mm. Mm.
To wannan shine za ta tsaya a bayan liman ne ko da mijinta ne, ba za ta shiga gaba, ba za ta zo su yi daura da daura ba.
Mm. Mm. Na gane. To masha Allah. Kafin mu tafi tambaya na gaba akramakallahu har yanzu dai a limancin wato mata.
Na'am.
Kamar misali wannan yana nuna mace babba ne ko kuma 'yan matasa haka waɗanda watakila sallan bata wajaba a kansu ba ɗaya kenan. Sannan akwai sallan kamar lokacin azumi tarawih da ake yi. Shi ma duka hukuncin ɗaya ne ko kuwa akwai sassauci cewa dai waɗanda ma suke ganin mace ba za ta yi limancin ba a waɗannan salloli za ta iya yi.
To idan maganan mace babba da ƙarama, idan ba baliga ba ce, duka dai maganar nan dai hukuncin ɗaya ne.
Mm.
Amma idan ba baliga ba ce ita matar, to ba za ta limanci mata baligai ba a bisa ƙaulin masu cewa mace za ta limanci mata.
Mm. Mm.
Wannan ba ƙaulin Malikiya ba dai muke yanzu.
Mm.
Tunda a Malikiya mace ba za ta limanci haƙƙin uwanta mata ba.
Na gane, na gane.
To a ƙaulin cewa mace za ta limanci mata, Irin ƙaunin sauran malamai kenan.
Mm. Mm.
Jumhur haka, idan yana cewa jumhur, hatta Ibn Rushd mai Bidayatul Mujtahid haka ya ambace su cewa jamhurin malamai sun tafi akan cewa mace za ta yi, tare da shi ma ba malike ne, amma saɓawa Imam Malik bai hana cewa kuma jamhur suna cewa mace za ta yi ba. To a ƙaunin su matar da ta zama haka a yarinya ba baliga ba, to ba za ta wannan ba, ba za ta limanci mata baligai ba. Shi kuma wannan daidai hukunci ne da ko namiji ne, ko namiji wanda ba baligi ba zai limanci maza amma a nafiloli. In yana da tamyizi, yaro ne ya kai shekara 12, 13, ya iya karatun sallah, ya iya sallar, yana gane abin da ke gyarawa da ɓatawa, to ba zai limanci maza a farilla ba, amma zai limanci su a nafila. To haka ita ma waccan matar
To su ma mazan ko da sun manya ne?
ko da manya ne zai limance su a nafila.
To, na'am.
Yanzu misali za a yi tarawihi da azumi, za a iya ɗaukar yaron da yake da Ƙur'ani a ƙaddamar da shi ya ba da tarawihi ko da bai balaga ba, amma ba zai yi musu sallan isha'i ba, sai a ƙaddamar da baligi ya yi limancin isha'i, in ya so sai ya dawo baya kuma wannan yaron sai ya yi tarawihi.
Na'am, na'am. Na'am.
To haka a matan, yarinyar da ba baliga ba to za ta iya limantar su nafilfili, amma ba za ta limance su farilla ba.
Na gane. Na'am. Farilla ba, na gane.
Dalilin kawai shine kawai su lokacin da suke yin sallan farilla wajibi ne a kansu. Ita kuma wannan abin da take yi nafila ce take yi, tunda ai ba mukallafa ba ce ba, tunda bata kai baliga ba, to ita sallar ta hatta farillar nafila ce a wurinta.
Allahu Akbar.
To kaga mai nafila mai farilla ba zai bi mai nafila ba a wannan kaulin na, ko da ke shi ma kauli ne da malamai suka yi ta maganganu akai. To dangane da kuma cewa sallar har tarawihi da sauran duka, har tarawihi mace tana iya limanci a bisa kaulin masu cewa mace tana limanci, za ta iya jan su sallar farilla, za ta iya jan su sallar nafila.
Na'am. Akramakallah, bari mu tafi hutun rabin lokaci, Allah bashi in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, kuna tare da mu a shirin Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai daga nan Khalifa TV, wanda Sheikh Munir Adam ko zai ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana a shirin. A daidai nan za mu tafi hutun rabin lokaci, Allah bashi in mun dawo ma ɗora daga inda muka tsaya, ku biyo mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ina masu sha'awar sauraron wa'azin zaman lafiya, haɗin kai, tsarkake zuciya, ga fa dama ta samu.
Kar mu manta, sai Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, take masa Lailatul Qadr tana zuwa. Ana yin ana salloli duka na sani. Ta wani addu'a zaka keɓe ni ko kuma ta koya mini na yi a cikinta? Sai ya ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Khalifa TV ta shirya tsaf don fara gabatar muku da shirye-shirye na musulunci masu ƙayatarwa.
Wannan shine Shehu Tijjani, shi yasa dukkan masoya annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya annabi suke kin sa.
Kama daga wa'azin manyan malaman musulunci masu kira ga zaman lafiya da tsarkin zuciya,
An yuqima ala abdihi hujjata ajrihi, cewa Allah subhanahu wata'ala yana barin bawansa ya aikata zunubi don ya tsayar masa da hujjar adalcinsa.
zuwa tarurrukan addini irin su maulidi, zikiri, ziyara da sauran hidimomin addini masu tuna mana Allah.
Wannan abin da muka ga iyayenmu a kan shi, to wallahi shi ne abin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Sai dai ko idan wannan abin ɗin ba shi da ma'ana. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, idan marartum bi riyadul jannati farta'u, qalu wa ma riyadul jannati, qala hilaqu dhikri. To sai dai idan hadisin ba shi da ma'ana zai zama ba wannan ba ne hilaqu dhikri.
Kasance tare da shirin fara kallon tashar Khalifa TV.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه، فمثل رسول الله لم يحز مجمع.
نور شمس تبزغت إن شمس المصطفى شعشع ظلام الضلال. مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال.
Khalifa TV, gyaran zuciya don zaman lafiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci daga nan Khalifa TV a shirin Fasalu Ahla Dhikr, wanda muke tattaunawa ko kuma wanda muke karanto tambayoyin da kuke aiko mana, wanda kuma Sheikh Munir Adam ko zai ke amsawa. Akramakallahu, mai tambaya na gaba yake cewa wai dan Allah malam, mace za ta iya yanka dabba kamar yadda maza suke yankawa?
Ƙwarai.
To.
Duk da tana cikin matsalan da wasu malamai suka yi maganganu, amma jumhur sun tafi akan cewa za ta yanka. Wato abin da ya faru, akwai waɗanda ƙaulan wahidan ya halatta su yanka.
Akwai waɗanda ƙaulan wahidan bai halatta ba, in ma sun yanka ba za a ci ba. Akwai waɗanda kuma aka yi saɓani.
To.
To kawai illa iyaka mace tana cikin layin waɗanda aka yi saɓani cikin cewa za a ci yankanta ko ba za a ci ba.
To fa.
To amma dai jamhur masu yawa daga malamai sun tafi akan cewa za a ci yankanta ba komai. Sun dogara da hadisin wani sahabi da ya ce akwai wata kuyanga tana kiwon dabbobi na wani sahabi a Madina a nan Wadi Sal'in ko a Sal'u kai. Sai wata dabba ta gajiya, wata tunkiya, ba kowa a wurin sai ita. Sai ta maza ta janyo wuƙa ta yanka. Sai mai ita ya zo ke faɗa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, to ga abin da ya faru. Wance tana kiwon dabbobi na, wata tunkiya ta kasa amma ta yanka. Menene hukuncin nama? Annabi ya ce za a ci. So don haka sun dogara da wannan hadisin akan cewa cin yankan mace shine ƙaulin jamhur, za a ci babu wani abu.
Allahu akbar.
Mace za ta iya yanka kawai, a taƙaice dai mace za ta iya yanka ko babu laifin komai. Lakin dai idan akwai maza a wurin waɗanda suka iya kuma, to kuma sai ta bari su yi ɗin yafi. Amma dai ko da mazan da suka iya ta yanka za a ci, balle ma kuma in ya zama na wani larura ne ba mazan sai ita kaɗai.
Waɗansu suna cewa akwai kwaɗaitarwa cewa mace ta yanka dabban layyanta. Ya abun yake, ya inganta?
Wato maganan yanka dabbar layya shi wato zan iya cewa ba wai ga mace ba ne kawai.
To.
An so duk mutumin da zai yi layya ya yanka abin layyan shi, ba ya wakiltar ba.
Ba ya ba da a yanka masa ba.
Duk wanda zai yi layya an so ya yanka da kanshi. Wannan shine idan aka tafi akan ƙaunin masu kaga shine ƙaunin jamhur, ita ma macen babu laifi ta yanka abin layyanta, babu laifin komai. Ƙwarai.
To alhamdulillah, akramakallah, mai tambaya na gaba cewa yake wai ko ya halatta musulmi ya ci yankan wanda ba musulmi ba?
To ita kalma, ita amsar ba za a ce i ba kai tsaye, ba za a ce a'a ba kai tsaye, dole sai an yi tafsili.
Na'am. To.
Shin wanda ba musulmin nan ba waye? Kirista ne? Ko Bayahude ne? Ko fegan ne? Idan fegan ne ba za a ci yankan shi ba, wanda bai da addini.
To, wanda bai da addini.
Amma idan Kirista ne ko Bayahude, malamai da yawa, da yawa, da yawa sosai sun tafi akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, ana nufin Ahlul kitabi.
Na'am.
To da'ama a nan ana nufin abin da suka yanka. Duk abin da suka yanka, Kirista ya yanka ko Bayahude ya yanka, musulmi za su ci.
To.
Ko da yake nan ma akwai ɗan tafasil ɗin da malamai suka ce to akwai abin da haramun ne ga shi Bayahudi. To shin idan ya yanka irin wannan naman da haramun ne a wurin shi kamar naman raƙumi, shin musulmi zai ci? Tunda shi akan kanshi dai haramun ne, sai ya yanka abin da haramun ne a wurin shi, musulmi zai ce to ai tunda kai musulmi a wurinka ba shine haram ɗin ba, suka ce za mu ci.
To. Haramun ne. Eh.
Amma wasu suka ce a'a, to tunda shi abin da ya yankan asali akan kanshi haramun ne, to yankan nashi ma kaga bai canza hukuncin wancan dabbar ba. To wasu malamai suka ce za a ci ƙaulan wahidan, za a ci abin da Bayahude ko Kirista ya yanka wanda ya halatta shi ma ya ci, musulmi ya ci.
Na gane.
Amma abin da shi bai halatta ya ci ba, to ko ya yanka musulmi ma ba zai ci.
Ba za a ci ba.
Wasu suka ce a'a zai ci.
Na'am.
Sannan sun ɗan yi saɓani, shin idan aka tabbatar da zai yanka ya kirayi sunan gunki ko ya kirayi sunan wani abun da yake bautawa, misali Annabi Isa, ya tambayi ya kirayi sunan Annabi Isa ko ya kirayi sunan cocin shi, za a ci?
Wanda ba Allah ba.
Duba da ayar take cewa wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. Abdullahi ibn Abbas sai ce za a ci.
To.
Za a ci. Ko me ya kira ma za a ci. Da shi da wasu ba'adin sahabbai sun tafi akan haka. Amma an samu sai da Aisha Allah ya kara mata yadda, yana zato da Sayyidina Umar ne ko Sayyidina Ali sun ce a'a, sai in an tabbatar bai kira sunan cocin shi ba ko sunan wani daga cikin waɗanda yake ƙaddasawa. To amma in ya kira wani daga ba Allah ba wajen yankan, to ba za a ci ba, saboda waccan ayar wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. To wannan kenan. Amma dai duka mu tabbaci akan cewa yankawa yayi. Idan ba yankawa yayi ba, kashewa ne yayi. To kaga wannan ko musulmi ya kashe ba za a ce balle wanda ba musulmi ba.
Na gane.
To amma in dai yanka yayi irin na musulmi, to babu laifi za a ci. Shine ƙaunin jamhur. Duk da an samu wasu suna cewa ba za a ci ba, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewa za a ci. Dogaran su shine waccan ayar wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum.
Akramakallahu, a gidajen da ake saida abinci waɗanda ake kira da turanci restaurant.
Da kuma gidajen kwana na kuɗi da ake kira da hotels. Akan musulmi yakan zo ya samu abincin da ake sayarwa a wurin nan da nama daban-daban. Wani na tsuntsaye ne, na ci tsuntsaye, kaji da sauransu. Wani na shanu ne, wani na raguna da sauransu. Ba ya da tabbacin abin da ya shafi maganar yankan nan. Ya zai yi?
To idan wurin da musulmi suke da rinjaye ne, to kar ma ya kawo zargi.
Na'am. Allahu Akbar.
In dai inda musulmi suke da rinjaye ne, kar ya kawo zargi. Ya yarda da amanarsu da addininsu cewa ba za su cutar da shi ba. Idan inda Kiristoci ne waɗanda ba musulmi ba, ko in ce arna, dan in na yi maganar Kiristoci yanzu muka gama maganarsu cewa ana cin yankansu in yankawa suka yi. Idan inda arna suka fi rinjaye ne amma akwai musulmi, to ya je ya bar nasu ya je ya ci na musulmi. Ko kuma ya ci abin da kwata-kwata bai shafi nama ba.
Mm. Don ya cire shakka.
Idan kuma babu na musulmin kwata-kwata,
Mm.
to kawai ya ci sai shi sai ya yi bismillah.
Allahu Akbar.
Hadisin Manzon Allah ko sai mun samu kanmu a inda ba sa yanka na musulunci. Ya Rasulullah, ya za mu yi ce ku yi bismillah ta zauna makofin bismillah wajen yankawa, wajen yankawa.
Mm. Yanka a wurin yanka. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
So wannan kenan. Idan kuma tun da yanzu zamani ya kai wani wayewa har a ƙasashen da arna ke da rinjaye, za ka ga ana sayar da abinci da ake rubuta halal.
Mm.
Wanda duk abin da ka ga halal ana nufin wannan abincin yana bisa tsarin musulmi. To don haka mutum ko da ya samu an cire shakka, ko da ya samu kanshi a China ne, a Russia ne da sauran, sai ya nemi abinciccika halal.
Mm. An cire shakka kenan. Mm.
Shi kenan sai ya ɗauka ya ci. So amma dai almuhim idan aka samu inda ke da rinjayen musulmi ne, kar ma ya sa wani shakku da kokwanto.
Na'am.
Shi kenan sai ya ci abin shi. Ya san dai amanar musulmi ba za su cutar da shi ba.
Mm.
Idan inda ba musulmi ba ne ba kwata-kwata, sai ya yi bismillah shi lokacin da zai ci. Allah ya yafe.
Allahu Akbar. Akramakallahu, mai tambaya na gaba yake cewa don Allah menene halacci ko kuma abu ne wanda zai yi mace ta bi sallan jana'iza?
Ya halatta mace ta bi sallar jana'iza, ya halatta, illa iyaka kawai ba za ta raka jana'izar ba ne.
Na'am. Mm. To, amma dai za ta bi.
Amma za ta bi sallah. Shi ma kuma malamai suka ce to idan mijinta ne ya mutu, sai dai in gida ne za a kawo shi a mai sallah sai ta bi.
Mm. Mm.
Tunda yanzu ita mai takaba ce, ba za ta fita ba daga gidanta don ta je wani wuri inda aka tanada don yin sallar gawa ta yi wa mijin sallah. Amma wadda ba mai takaba ba za ta fita ta je ta yi bi sahu a inda mata za su yi sahu, su bi sallar jana'iza, babu laifi.
Mm. Su yi sahunsu daban.
Su yi sahunsu a can daban, babu laifi.
Na'am, na'am.
Babu laifi. Babu laifi.
To amma ba za ta je makabarta ba.
Ba za ta raka makabarta ba. Ba za ta raka makabarta ba.
Na'am. To amma a nan akramakallahu bin sallar gawa ko jana'iza a wurin mata da za su yi sahu daban. Idan ya zama kuma abin ya kasance kwata-kwata ba sahun mata baya za ta yi? Eh, tana so kuma ta bi sallah.
In sautin kabbara zai kai mata sai ta bi daga inda take, amma kuma ta sani kar ta ƙuntata wa kanta don ta samu wannan sallar da ba farilla ba.
Daga inda take. Mm.
Ita mu sani sallar janaza sallah ce ta fardu kifaya ce.
Mm. Fardu kifaya. Mm.
Don haka mutum ɗaya biyu ma za su iya ɗaukewa.
Mm.
Har maza ma ga sunan suna yawon su, ba dole su balle ita ta ƙuntata wa kanta. In an samu ne available, ƙila masallaci ne za a yi ga inda mata suke sahu ga inda maza, sai aka ce za a yi sallar jana'iza sai su tashi su bi.
Mm. Mm.
Yanzu misali kamar a masallatan harami na Makka da Madina, duk in an kammala sallah za ka ga an yi sallar jana'iza kuma ana sauti yana kaiwa.
Mm. Ana, eh.
Daga inda suke sun gama sallah sai su tashi su bi, babu wani abu.
Mm. Na'am.
Amma su shaƙaƙa wa kansu sai sun fito, sai sun je sun bi sahu, sai sun je sun yi yawa, fardu kifaya ne, ba wani dalili da za su tilasta kansu.
Mm. Duba da fardu kifaya ce.
Amma in an samu a babin ba wani ƙuntatawa, dama ta ba da cikin tsari, za su iya bi, babu laifi.
Mm. Na gane.
In sha Allah.
Akramakallahu mai tambaya na gaba yake cewa mace ce take da haila ta iya shiga masallaci?
A'a.
To.
Mai haila ba za ta shiga masallaci ba.
To.
Shine ƙaulin jumhur.
To.
Suna faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta taqulu hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilan hatta taghtasilu.
Mm.
To nan a cikin junub ɗin nan an sanya har da mai janaba. Duk mai janaba ba zai shiga masallaci, duk da dai maganganu ne malamai suka yi na la taqrabus salata, malamai sun tafi akan cewa ma'anar masallaci ne.
To.
To amma mu a Malikiya sun ƙarfafa cewa mai haila da mai nifasi ba za su shiga masallaci ba haɗi da hukuncin mai janaba.
Mm.
Al-Imam Ibn Ashir yana faɗa a cikin manzuman shi yana cewa mujibuhu haidun nifasun inzal magibu hashfatin bi farjin isjal, sai ce wal awwalani mana al wata'a ila guslin wal akharani qur'anan hala.
Wal kullu masjidan. Ya ce yana magana akan wankan janaba. Me yake wajabta wankan janaba?
Mm.
Ce abu guda huɗu ne.
Mm.
Ko dai yankewar jinin haila, ko yanke a wurin mata, ko yankewar jinin biki, ko kuma inzali, fitar da maniyyi da jin daɗi, ko kuma magibul hashfa, ɓoyuwar hashafa a cikin farji.
Auren mata. Mm.
Wannan huɗu suna wajabta wanka.
Mm.
Sai cewa biyu na farko shine haila da nifasi, wal awwalani mana alwata ila guslin.
Mm. Na'am.
Idan mace ta samu haila sai ko nifasi, to ya haramta a sadu da ita har sai jinin ya yanke ta yi wanka.
Mm.
Shine mana alwata ila guslin.
Na'am.
Wal akharani qur'anan hala. Amma biyu na ƙarshe shine fitar maniyyi ko kuma saduwa, ɓoyar hashafa, su kuma ba su hana a yi waɗa'i ba.
Mm. Mm. Da ɓoyen hashfa. Mm. Mm.
Mutumin da ya yi inzali ko ya sadu da mace ba dole sai ya sake wanka ba sannan zai sake dawowa su sake saduwa. Babu laifi zai iya saduwa da wannan ba sai ya yi wanka ba.
Na'am. Na'am.
Amma shi kuma ba zai karanta Ƙur'ani ba in yana da janaba waccan ta maniyyi ko ta to sai malamai suka ce to abin da aka fahimta kenan ita mai haila da mai nifasi za ta iya yin karatun Alƙur'ani, ba dai za ta ɗau mushaf ɗin ba, amma tilawa za ta yi.
Mm. Mm. Na gane. Mm.
Sai ce to wal kullu, amma duka huɗun masjidan sun hana shiga masallaci.
Na'am. Duk. Mm. Na'am. Wato hana dai a masallaci ne.
Yauwa, a masallaci duka huɗun hukunci ɗaya ne, amma abin da ya shafi waɗa'i, saduwa hukunci daban ne, da karatun Ƙur'ani hukunci daban ne.
Mm. Mm. Mm.
Biyu sun ɗau wannan, biyu sun ɗau wannan, amma su duka huɗu wal kullu masjidan, su duka huɗu sun hana mai su ya je masallaci har sai ya tsarkaka.
Mm. Mm.
To don haka mace mai haila ba ta shiga masallaci.
Na'am. Mm.
Wannan shine ƙauli mafi rinjaye, ko da yake da wadai maganganu, to amma dai wannan shi aka fi tafiya a kai.
Mm. Mm. Akramakallah, muna jinjina ƙwarai da gaske saboda yanayin lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Za mu gintse shirin namu a nan sai kuma wani mako in Allah ya nuna mana.
To alhamdulillah, alhamdulillah, amin, akramakumullah, sannunku da ƙoƙari, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin mu na Ku Tambayi Malamai, wato Fasalu Ahla Dhikr, daga nan Khalifa TV, wanda Sheikh Munir Adam Koza, limamin masallacin Juma'a, ɗaya daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ke Gishiri Katamfe, yake bayani mai gamsarwa ƙwarai da gaske a amsoshin tambayoyinku da kuke aiko mana, wanda duka duka za mu gintse shirin a nan saboda yanayin lokaci, kuma wanda ni Isa Ibrahim Kaura nake gabatarwa a madadin duka waɗanda suke taimakon mu don kammaluwar shirin, muke ce da ku sai mun haɗu a sati na gaba in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.